Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajar mu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Karyewar farashin man fetur ɗin da yanzu haka sakamakon rufe tattalin arziki da ke da nasaba da cutar coronavirus a duniya ya sa ana sai da man fetur 'yan ƙasar Amurka ƙasa da $2, yayin da na wasu ƙasashen na duniya su ma bai haura $10 ba. Dr. Dauda Muhammad Kwantagora wani masanin tattalin arziki ne a Najeriya.
Kasuwar mai ta cushe kuma saboda ga man babu masaya. Kuma babban abin da ya kawo wannan, kamar yadda muka yi bayani a baya, shine a wannan matakai da ƙasashe na duniya suka ɗauka, da ko kuma a ce duniya baki ta ɗauka na toshewa ko kuma rufe a dukkan wasu harkokin kasuwanci saboda wannan cuta ta coronavirus. Watan zaman da aka yi, kaga kusan za ka ga cewa duk yawancin ƙasashen da suka ci gaba, musamman China da take da ƙere-ƙere, tana da kuma dangantaka na kasuwanci, tana ɗaya daga kuma cikin ƙasa mafi girma a duniya da ke buƙatar mai saboda injinanta da take ƙere-ƙere da su, kaga kwata-kwata yanzu ba su aiki. To wannan ya sa ka gani su kuma ƙasashen da suka dogara da mai su yanzu kasuwan ga man babu kuma mai sai. Kuma idan ka lura za ga kaman dukkan harkokin zirga-zirga na jiragen sama da dukkan wani abu da ke amfani da nau'in waɗannan ɗanyen mai ɗin, za ga yanzu duk ba su aiki. A to kamar yadda aka ce, kaga rihe wannan zama gida da aka yi, to yanzu ya fara kawo tangarɗa a tattalin arziki na duniya baki ɗaya. Kowace ƙasa tana da damuwan da ta shiga ciki. To kaga wasu ƙasashe suna kiraye-kirayen cewa ya kamata a sake nazari, a sake nemo wani dubara, ba na rufe dukkan harkokin tattalin arziki ba, a ce ba a fita an zauna.
To ko ina ƙasashen da suka dogara da man fetur irin su Najeriya za su shiga da kuma mataki nan? Tambayar kenan da na ƙara yi wa Dr. Dauda Muhammad Kwantagora, masanin tattalin arziki.
Yanzu kaga wannan faɗuwa da yi ba ƙaramin cikas zai kawo ba, saboda tun baya ma can da man ya faɗo daga 57 ya dawo 30, kaga ai tuni gwamnati sai ta zabtare gibin kasafin kuɗinta na bana wanda zai kawo gibi. Kaga manyan wasu ayyuka na more rayuwa da wasu abubuwa da ake kaga ba za su yi ba. To yanzu kuma wannan zaman gidan kuma ya ƙara sa har yau man ya faɗi kaga ƙasa da kasafin kuɗi, duk da cewa Najeriya ta zabtare kasafin kuɗinta, wato misali ta dawo da shi akan dala 30. To yanzu kaga man ya faɗi ƙasa da dala 30. Wasu ƙasashe sun daina ma haƙan man saboda babu mai saye.
Tuni dai wasu ƙasashen na duniya suka fara buɗe masana'antunsu domin kaucewa durƙushewar tattalin arziki.
Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajar mu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.